بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, mahalarta wannan darasi da Allah ya ba mu ikon tattaruwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin da aka san shi da sunan Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, da ke cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A yau muna Alhamis, wato muna 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 14 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam shekara 2000 da shekara 24. Jiya mun kwana a aya ta 10 daidai a wannan sura mai albarka, Suratul Fatahi. Aya tana mana magana ne mubaya'ar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanadiyar wannan mubaya jiyan mun fara bayani. Muka ce manzon Allah ne ya taho yin aikin umara, amma sai ya tsaya a bakin gari bai shigo gari ba, ya turo a gaya ma mutanen garin cewa gashi nan yana neman izininsu ya shigo ya yi umara. Aka tura Sayyidina Usman, shi ne yake da ‘yan uwa da dangi a cikin garin. Da ya je gaya musu saƙon manzan Allah, suka ce su ba su yarda Muhammadu da jama'a shi su shigo musu gari ba a haka. Amma sun amince shi Usman ɗin sun ba shi dama ya je ya ɗawafi. Shi kuma ya ce a'a, ni ba zan yi ɗawafi ba sai in manzan Allah ya yi. To da haka ya jima a nan ana tattaunawa, sai jita-jita ta fara yawo cewa Usmanu da ya shiga garin an kashe shi. Kusan ko a da can ma akwai mutanen da suke yawo da zantuttuka na banza. Akwai mutumin da ya ga wani abu bai yi da fahimtar ma yadda abin yake ba, sai ɗauka ta hiya yaɗa. Ƙila abin zai kawo rigima ko zai kawo tashin hankali ko zai kawo ta wani haɗari. Shi ba ruwan shi. Kuma irin waɗannan ababe ne marasa kyau su ake duk sanda ka ji labari kar ka yawaita yaɗa shi, ka bari sai in ya tabbata kuma ya huto daga bakin wanda ya cancanta ya huto, ba haka kawai ba ya kamata ka ce ya fito ɗin. To da aka fara yaɗa jita-jita, sai manzo Allah ya ce masa habbai, to idan wannan labari da ake ba mu ya tabbata haka nan ne, ba za mu koma gida ba dukkaninmu, dole sai mun karɓo wato jini, wato hansar jinin Usmanu. Dan ba zai yi ba a ce an kashe Usmanu mu kun mu koma gida muna kallo a haka kawai abin ya tafi a haka, sai mun karɓo fansa. Idan haka yanzu ana buƙatar mutane su zo su yi mubaya'a Akan ba gudu ba ja da baya. In dai har an kashe Usmanu gaskiya ne, to za a yi ɗauki ba daɗi, za a yi yaƙin da sai an karɓo fansar shi. Wannan kowa ya zo ya alƙawalin ba zai gudu ba, ba zai ja da baya ba, ko da zai mutu. Domin mubaya'a sun yi ta ne akan tsayawa tsayin daka bin umarnin Allah da na manzon shi, ba za su gudu ba, ba za su ja da baya ba sai in manzon Allah ne ce su ja da baya. Da haka sai aka ce to a zo a yi layi, manzon Allah ya ajiye hannunsa haka, sai mutum ya zo ya sa hannun shi ya ce ya Rasulullah, na ma mubaya'a ko dai in amso mu hanso jinin Usmanu, ko kuma mu za ko da za mu kare ba za mu koma ba, mun ma mubaya'a akan haka. Haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi. An ce mutum ya kai 400,000, dukkaninsu sun yi mubaya'a, sai mutum ƙwaya ɗaya shi bai yi mubaya'a bai hau taguwar shi ya tafi. To shi Usmanu da baya nan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki hannun shi mai albarka sai ce wannan mubaya'ar Usmanu ce, ko yana da rai na san zai yi mubaya'a, ko da ya rasu inda da ran shi da zai yi mubaya'a, to ni na yi mubaya'a a madadin sayyidina Usmanu. Wato manzon Allah ya amince da gaskiyar Usmanu, da haka har annabi ya saka hannu a madadin sayyidina Usmanu. Ka san yarda ta kai yarda ko? Annabi ya amince ya ce wane kawai na amince da abin da za ya yi gaskiya ne kaza ne. Kaga akwai yarda. To waɗannan su ne ayar da muka karanta jiya, innal ladhina yubayi'unaka, karanta ta malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. فمن نكث فإنما ينكث على نفسه. ومن أوفى بما عاهد عليه فمن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما.
Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka, lalle haƙiƙa waɗannan da suke yi maka mubaya'a, su waɗannan da suke yi maka mubaya'a sun amince ko da za su ƙare sai sun bi umarninka, innama yubayi'una Allah, kawai Allah suka ma mubaya'a. Domin wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya ma annabi Muhammad biyayya tabbas ya ma Allah da'a. An gane ko? Da haka Allah ya ce Allah suka ma wannan da'a. Yadullah yadullah fawqa aydihim, hannayen Allah suna sama da hannayensu. Faman nakasa, duk wanda ya warware wannan alƙawalin, fa inna ma yankusu ala nafsihi, ya warware ne a karan kansa, ma'ana haɗarin warwarewar shi za ta shafa ba za ta shafi kowa ba. Domin me? Saboda idan ka yi alƙawali da Allah, Allah zai ci gaba da ɗaga darajarka da baka lada. In ka warware, Allah zai dakatar da ladan. Kaga ka yi ma kanka asara da kanka. Wa man Aufa bima ahada Allah, bima ahada alaihi Allah, babu wanda yahi Allah cika alƙawali. Duk wanda ya cika mu Allah alƙawali, Allah alƙawalin zai cika mishi alƙawalin shi. Ofi bi ahadi, wannan aufu bi ahadi, ufi bi ahadikum, ku cika mun alƙawali na ya ku bani Isra'ila, inji Allah, ni ma zan cika muku nawa alƙawalin da na muku. Kenan duk wanda ya cika alƙawalin Allah ya yi biyayya, Allah shi kuma ya alƙawalin zai cika mishi alƙawalin bashi nasara da rinjaye da taimako duniya da lahira. Babu kuma wanda ya kai Allah cika alƙawali. Allah shine mafi gaskiyar cika alƙawali. An gane ko? To wannan ita ce ayar da ake kira ayar sulhun Hudaybiyya. To bayan an yi wannan mubaya'a ɗin, sai kuma labari ya tabbata cewa ai Sayyidina Usman yana nan ba a kashe shi ba. Da haka sai gashi ma ya zo tare da wasu mutane wanda Larabawan Makka Quraysha suka turo su dan ayi sulhu. To suka zo tare da Sayyidina Usman. Kaga yanzu wancan jita-jita ta cewa an kashe Usmanu babu ita.
Maganar yaƙi Allah ya tsaida shi, ba za a yi yaƙi ba. Yanzu sai aka zo da maganar ajiye yarjejeniya. Kafirai sun zo da yarjejeniya su cewa ba su yarda shi annabi ya shiga musu gari a yau ba, a wannan shekara ba, domin bai nemi izininsu tun farko ba sai da ya zo nan, to ba za su ba su izini ba, sai dai ya koma shekara mai zuwa alif shi za su ba shi dama. Ya ce ya yarda. Suka ce to kuma za mu ƙulla yarjejeniyar zaman lahiya mu da kai, kar ka yaƙe mu, kar mu yaƙe ka. Ya ce na yarda. Idan musulmi daga cikin garin Makka ya bar addinin shi na gargajiya ya koma Madina, to cikin sharaɗinmu ka dawo da shi, saboda shi ya bar mu ya koma wurinka, kenan sai ka dawo da shi. Ya ce na yarda. To mu kuma idan musulmi da ke Madina ya yi ridda ya zo Makka, to ba za mu maida shi ba, domin daman daga nan yana cikin kafirci tare da mu, ya musulunta, yanzu ya dawo gida ne. Ya ce ya yarda. Sahabbai suka ce ya za a yi a yarda da haka, a ce kuma wannan aduwai mu musulmi ɗan uwanmu in ya zo mu kore shi? Manzo Allah ce ba ku komi, Allah ya ce a yi haka, Allah ne ya ce a yi wannan sulhu, da umarnin Allah ne muke yin shi. Shi kuma da abin da Allah ba da umarni, ko da a karan farko kai a iya fahimta ka ba ka ga ba hikima, to akwai hikima ɓoye ma ne ta yi, kuma da ƙarshe sai ka gane hikima. Da haka suka yarda da duk waɗannan yarjejeniyoyi, wanda yarjejeniyoyin nan gaskiya ba su ma sahabbai daɗi ba. Ran sahabbai ya ɓaci ƙwarai, domin suna ganin kaman akwai raini, akwai wulaƙanta musu addini, akwai kuma zalunta su da aka yi cikin mubayar. To amma dai tunda da annabi ne ake yin ta, kuma an san annabi ba zai yi wani abu sai da izinin Allah, to kaga ɗaukan haƙuri ya zama dole. Sai aka ɗauki haƙuri. Da aka ɗauki haƙuri, su ɗin nan suka warware alƙawali, suka nemi lalle lalle a janye, domin duk mutumin da ya musulunta in ya taho Madina, sai manzo Allah ce a maida shi. Idan aka maida shi, shi kuma in ya koma, madadin ya je Makka, tunda ya san in ya je Makka zai wulaƙanta, sai suka samu wani wuri a hanyar tsakankanin Makka da Madina, sai suka datse. To yawan taruwar da ake yi, kowa in ya zo ya ce ko ka je medo kaza ai, sai musulmi suke taruwa a nan. To kaga su ba sa ƙalƙashin annabi, bare annabi ce ku yi kaza ko kar ku yi kaza ko? Kuma ba sa ƙalƙashin ƴan Makka, sai zamanto wata daba ce. To kuma sai suka tare hanya ba a wucewa. Idan ka zo sai su tsare ka, su ƙwace kayanka, musamman kai kafiri ne, su ƙwace abincin, su ƙwace kuɗin. Yanzu idan kuka ce ku haɗa musu yaƙi za a yi, kuma suna da makamai, to sun damu al'umma. Yanzu sai aka ce to menene abin yi? Aka yi taro a Makka, aka ce a je a samu manzan Allah a Makka, a ce ya janye wannan mutanen nashi, tunda daman musulmi ne, ya kai su ya kwatsa da na Madina, in suna hannun shi ba za su riƙa tsare hanya ba. Kaga yanzu su da kan suka yi me? Suka warware alƙawalin da su suka yi. Wannan an yi shi a shekara ta 6, kuma kaga a shekara ta 7 ne ko ta wannan sai suka zo inda aka zo yaƙin wannan abin Handak. Mutanen Makka, mutanen Yahudawan da suke nan garin Madina, sauran Yahuda suka ziga su a zo a yi haɗin gwiwa a je a yaƙi manzan Allah. Aka tara runduna mai mutane sama da 10,000, wanda duka mutanen Madina da mazansu da matansu da yara da tsofaffi duk su wuce ba 3,000. Kaga mutum 15,000 ko 16,000 ya fi ƙarfin mutum 3,000, ko da ba sojoji ba ne. To wannan tsaba sojoji ne kawai. Kamar yadda ake cewa Rasha tana da sojoji sama da kamar miliyan 100 haka. To kaga sojojin sun yi mutanen wata, sun yi mutanen ƙasar Faransa yawa dukansu. Saboda duk ƙasar Faransa mutum miliyan 50 da wani abu ne ko 60. Su kuma sojojin Rasha sun kai miliyan 1, sun kai miliyan 100. Kaga sun yi kowane mutum ɗaya da mace da namiji da yaro yana da soja guda ko soja biyu. To irin haka nan ne aka yi. To dole ne alƙawali ya warware. Kuma he Allah ya yi musu, bayan ya saukar da wannan ayoyi na wannan sura gaba ɗaya, sai Allah ya musu alƙawari cikin ita wannan surai.
Duk wanda ya je wannan sulhun na Hudaybiya, Allah ya mushi albishir za a buɗe garin Khaibar ba tare da wani yin yaƙi ba, Allah zai bada ya shi a matsayin ganima. Amma gaba ɗaya za a bada ganima ne ga mutanen da suka je sulhun Hudaybiya. An gane ko? To yanzu labari ya kawo ma mutanen da aka nemi su je yaƙi ba su je ba, a tafi wannan umara da su, domin akwai a Arab mutanen ƙauyuka. In an ce a Arab, mutanen da suke gehen birane, su ba a cikin birni suke ba, ‘yan karkara kenan. Domin an ce a Arabi, mutanen mugali suna cewa Larabawa. Eh, waɗanda suke gehen Madina lalle Larabawa ne. To amma kana nihin an ce a Arabi, mutumin Balarabe ake nihi. To naji na Madina shi mai sunan shi, shi ma Balarabe sunan shi. Asalin a Arabi mutumin karkara kawai, duk mazaunin wurin da ba birni ba shine a Arabi. To su waɗannan a Arabi su ne sun musulunta, amma ha'inci ya yi yawa a cikin musuluncinsu, saboda suna da shakka, ga su kuma suna da ƙarancin ilimi, ga su suna da ƙarancin wayewa, ga su bisu ma saba ma'amala da mutane daban-daban ba, iya yasu yasu suka sani. Idan wanda abin da ka saba ɓanna ce, to wannan ɓanna ita kake gani a matsayin abin kirki har abada. Amma haɗuwarka da wasu jama'a za ta saka gane inda aka hika da inda aka yi kahi da inda kuke daidai. To wannan su ne asalin a Arabi. To waɗannan a Arabi sai kuma suke ta tunanin, to su ma yaya za a ba su dama su je wannan yaƙin, tunda su je wannan Khaibar ɗin suna so su je domin su sami ganima. Sai Allah ke cewa me?
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم.
Na'am.
قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا. بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Allah subhanahu wataala ce sayaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rab, waɗanda suka yi zaman su a gida suka saba maka wajen fita, na daga ƙauya wanda suke gefe gefen gari, zaka ji suna cewa shagalatna amwaluna wa ahluna, dukiyoyinmu ne da iyalanmu su ne suka tsai da mu, suka shagaltar da mu, ba mu bi ka ba. Saboda in mun tahi ba mu bar kowa a gidan ba, ba mai duba mu dabbobi, ba mai kamo raƙumma, ba mai kaza, ba mai kaza. Gudun wannan ne ta sa fastaghfir lana, ya manzo Allah, ka roƙa mana gafarar Allah ya mana gafara na wannan lahi da muka yi. To ka gane, idan mutum yayi lahi ya zo ci a roƙa mishi Allah gafara, yana da lahi? Abin da ya ba lahi bane ko? To sai anan sai Allah ya ce yaquluna bi alsinatihim, suna faɗar wannan a roƙa musu gafaran ne iya bakinsu ne, a zuciyarsu ba su yi ba imani ma da kuskurensu, bal ma suna ganin sun rufa ma kansu asiri ne, sun yi abin da ya dace. Wannan kuma yaudara ce a matsayinsu mazamna karkara, suna ganin za su iya yaudara ka saboda ba su san matsayinka ba. Ma laysa fi qulubihim, abinda baya cikin zukatansu. Qul, ka ce musu, faman yamliku lakum minallahi shay'a, wa zai iya mallakar wani abu daga wurin Allah ko mun kananta shi, ya mallaki kare ku, in arada bikum darran, idan Allah ya yi nufin wata cuta ta same ku? Wa zai iya mallakar wani abu ko mun kananta shi wanda zai iya kare cuta, ko da ba duka ba, ko da kashi 1 cikin 100 ne? Wa zai iya? Babu shi. Aw arada bikum nafa'a, ko Allah ya nufin ya amfanar da ku, hailo ba mai iya tsare wannan amfanin. Bal kana Allahu bima ya'maluna ta'malu da muhida. Ba haka abin yake ba. Lalle shi Ubangiji game da duk abin da suke aikatawa khabiran, masani ne kuma mai bada labari. Da gashi ya bada labarin abin da ke kunshe cikin zukatansu, har ma Allah ya ci gaba da ba da labarin sirrin abin da ke ɓoye, yana cewa
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهلهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ci gaba da cewa bar zanantum, ba ma imani ba, ka bar magana imani, zanantum allan yanqalibar rasulu wal mu'minun, sun ma yi tsammahani a zatansu manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da mu'minai lan yanqaliba, ba za su sake dawowa ba ila ahalihim, zuwa ga iyalansa, abadan, har abada. Wannan tahiyar suka yi hallaka su zai haka suka yi tsammahani, shi yasa su suka yi tahiya. Kamar nuna wayo ne, ka san mara wayo ma lokaci yana nuna ya nuna shi ma wani wayo ne, sai in yayi abin sai ga ba wayo ba ne, rishin wayo ne. To su sun yi tsammahanin ƙarfi irin na kafiran Makka, aka ce aje a tinkare su, duk da ba yaƙi aka tafi ba, ya suka ce ai idan Makka suka ga waɗannan mutanen ba sa barin kowa ya dawo da rai, sai sun hallaka su. To don me za mu je, mun san abin nan hallaka za a yi, mu kai kanmu. Haka suka yi zato. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, haka din shaidan ya raya muku, ya ƙawata muku haka cikin zukatanku. Wa zanantum zanna sau, kuka yi tsammahani zato mai muni na abin da ba gaskiya ba, na cewa Allah ba zai taimaki annabin shi ba, kuma manzon shi ba zai dawo ba. Kuka yi wannan mummunan zaton, kuka yi wannan mummunan itikadi din a cikin ranku, annahum, cewa yaqtulu, da za a kashe su ne gaba ɗayan su, la yarji'u minhum, babu wani daga cikin su da zai dawo. Wannan zaton shine kuka yi. Wa kuntum qauman bura, kuka zamanto mutane kafirai halakakku. Bura shine kaman bawar ne, hallaka, abin da ya hallaka, ya Allah ya wulaƙanta shi, ya azabtar da shi, to sai a ce wani ya zama hallakakke tababbe. Kuka zamanto da dalilin wannan mummunan da to mutane kafirai tababbu. Sai Allah ke cewa
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, duk wanda bai yi ba imani da Allah da manzon shi, haƙiƙanin imani tun daga baka har zuci, Allah ce to wannan fa ya zama kafiri. Kaga wannan asalin maganar da munafikai ne akai ake, amma sai aka maida ta kan kafiri domin munaficin na kafirci ne. Sai Allah ke cewa fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira, lalle haƙiƙa mu mun yi tattalin sa'ir. Sa'ira ta daga cikin sunayen wuta guda bakwai. Daga ciki akwai saƙara, akwai ladha, akwai hudama, akwai jahannama, akwai hawiya, akwai jahim, akwai sa'ira. To makoma ce ta manya-manyan kafirai. Allah ce to mun yi tanadin sa'ira ta zama makomar kafirai. Sai Allah ke cewa
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Walillahi mulku samawati wal ard, mallaka abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa lillahi, na Allah ne. Shi yasa aka gabatar da lillahi mulku samawati, mallaka abin da ke cikin sammai da ƙasai lillahi, na Allah ne. Ba ta aka yi ba mulku samawati wal ardi lillahi, a'a, domin an ce mulku samawati wal ardi lillahi bai hanawa a samu ɗan ƙaramin abu na wani, amma an aka ce lillahi mulku samawati, to Allah ne kaɗai ke da komi da kowa a cikin sammai da ƙasai. Ya gafiru liman yasha'u, yana gafarta ma wanda ya ga damar gafarta ma in ya ga ya cancanta da aikin da ya cancanta na gafara. Wa yu'adhibu man yasha'u, yana azabtar da wanda ya ga dama azabtarwa wanda ya kafirci. Wa kana Allahu gafurar rahima, Allah ya zamanto mai yawan gafara ne, sannan rahiman, sannan kuma mai jin kai ne ga wanda suka tuba zuwa gare shi. Wanda suka tuba ya gafarta musu, ya yahe musu. Arrahim kuma ya ji kansu ya shigar da su aljanna. Sai Allah ke cewa
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذونا ذرونا نقتبس لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل.
litakhuduha yuridun qul Kadhalikum.
وسيقولون بل تحسدوننا، بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Allah yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari tun kan a iso gida na irin abin da waɗannan mazauna karkara za su faɗa. Wannan fa ba a riga aka zo ba ne, ana ba da labari in an zo ga yadda za su. Kuma da aka zo suka yi haka din. Kaga shi sahabi shi kowa ganewa menene gaskiyar manzon Allah. Saboda za a ce maka nan da sati kaza za ku gamu da mutum mai kama kaza, mutum yawansu kaza, za su zo lokaci kaza, in suka zo za su ce kaza, kuma sai su zo a daidai wannan lokacin da irin wannan kama kuma su faɗi wannan abu. Kuma wallahi ko da kun ce musu an ce za ku ce kaza, in suka zo wallahi ba sa iya canza, sai sun yi wannan abin. Allah ya ce sayaqulu wannan sayaqulu al-mukhallifuna, da sannu waɗannan waɗanda suka zauna a cikin gida, idan kuka koma a gida kuka shiryi wata tahiya, kuna shirye-shiryen wannan tafiya ta yaƙin Khaibara da Allah ya ce wanda suka je yaƙin Hudaybiya, sulhun Hudaybiya, ya musu izini su je Khaibara su kaɗai, an ba su ganima. Kaga shi ma labari aka bar, aka ce za su je, amma abin ba zai zama yaƙi ba, dukiyar za ta zama tasu. To za ka ga idan kuka dawo, waɗannan Laraba in suka ji haka za su cewa mu ma muna so mu bi zaruna na tabi'ukum, ku ƙyale mu mu bi ku idan za ku tafiya ila maganima, zuwa ga wannan ganimar, li ta'khudhuha, dan ku samo ta, ku kama ta. Sai kasance zaruna tabi'ukum, ku bar mu mu ma mu bi ku. Za su zo wurin manzon Allah su nemi cewa ya manzon Allah, mu ma muna so a ƙyale mu mu tafi wannan yaki. Allah ce a'a, ba za a ƙyale ku ba, ba zai yi ba a barku. Kamar yadda Allah ke cewa wa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, idan Allah ya dawo da kai zuwa ga wata ta'ifa, wata jama'a daga cikin su, suwa kenan? Munafukai. Fasta'adinuka, za ta riƙa neman izinin ka lil khuruji, dan fita. Fa qul, ka ce musu, lan takhruju ma iya abadan, ba za ku sake fita da mu ba har abada. Walan tuqatilu ma iya aduwa, ba za mu sake yaƙar maƙiya tare da ku ba. To malamai suka ce wannan aya da muka karanta yanzu, fa in raja'aka Allahu, ita tana cikin suratul Tauba ne, kuma suratul Tauba tana magana ne akan yaƙin Tabuka, wannan kuma tana magana ne akan sulhun Hudaybiyya, wanda kuma shi sulhun Hudaybiyya shi aka fara yi kafin yaƙin Tabuka. Kenan waɗannan mutane an hana su wannan tafiya. Ita ma akwai ayar da za mu tardawar take magana akan haka. Sai su ce a ba mu dama mu bi ku. Yuriduna an yubaddilu kalamallahi, suna nihin su canza wannan doka ta Allah. Wace ce dokar Allah da su canza? Allah ya ce dukiyar Khaibara ta mutanen da suka je Hudaybiya ne, su kuma ba su je ba. Da Allah idan an ba su dama sun je, an canza shari'a ko ba a canza ba? Kaga Allah ba zai yi magana ba kuma ya canza. Wali ka ce musu lan tattabi'una, da ɗaya ba za ku bi mu ba. Tun da za a samu riba, za a samu arziki, ba ku so mu ci arziki. Kaga dai shi kullum munafiki rigima arziki yake da shi. Allah ya ce ina, bal ba haka nan ba ne, ba magana hasada. Kanu la yafqahuna, ba su da fahimta su mutane munafikai, illa qalilan, sai yan kaɗan daga cikin su. Duk mu ɗaya ku ɗaya. To amma ga wata magana, satu da auna ila qaumin, za a kira zuwa ga yaƙar wasu ƙasashe uli ba'asin shadidin, manyan ƙasashe masu ƙarfi. Za a yi kira zuwa ga a tafi a yaƙi, kamar ƙasar Rum a wannan lokacin, kamar ƙasar Farisa wadda ita ce Iran a yanzu ko, wanda ba iya wannan Iran ɗin ba ce kawai Farisar da, har su Iraki duk suna cikin Farisar da, har su wannan yankin da yake irin su Ukraine ɗin nan duk yana cikin Iran ɗin da, Farisar da. Kusan wannan tarayyar Soviet ɗin kaɗan ne, duk suna cikin Farisar da ne, kamun Farisa ta wargaje. Ai lokacin ita Farisa ta ce super power da ita da Rum.
Lokacin ba a san wata Amerika ko Rasha ba, su suka riƙe super power kafin waɗannan su riƙe. To za a kira ku zuwa ga irin waɗannan ƙasashen uli ba'asin shadidin, wanda suna da ƙwarewa a wajen yaƙi, ga ƙarfin soja, ga yawan makamai, ga yawan soja. Tuqatilunahum, aje a yaƙe su, ku yaƙe su, aw yuslimuna, ko kuma su miƙa wuya, ko dai su musulunta ko a yaƙi. Fa in tudi'u, idan waɗannan ƙauyawan sun muku biyayya, yu'tikumullahu ajran, idan kun yi biyayya Allah zai ba ku lada ajran hasana, mai lada mai kyau, shine shiga aljanna. Idan kuka yi biyayya wajen kiran da aka muku a zo a fita yaƙi ga wata ƙasar da kun san ƙarfinta, kun san makamanta, kun san sojojinta, kuma ku kun san a ƙwarewa ba ku kai su ba, a yawa ba ku kai su ba, a makami ba ku kai su ba, abin da kuka yi su kawai imani da Allah. To idan ka ga waɗannan sun yi imani, to za a ba su lada mai yawa kuma mai kyau. Amma wa in tatawallau, idan suka juya baya, kama tawallaitum, in kuka juya baya kaman yadda kuka juya baya sanda annabi ya ce a zo a tahi umara, min qablu, tun kafin wannan kira da za a muku, tun lokacin sulhu da biya da kuka juya baya, yu'adhibakum, Allah zai azabtar da ku azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Kenan idan kun juya baya kaman yadda daman aikin ku ne kun yi, to sai Ubangiji ya azabtar da ku azaba mai raɗaɗin gaske, irin azabar da bai ma kowane irin mummunan mutum ba irin ku, saboda ku kun yi munin da ba wani mai irin shi, saboda kuna yaudarar addinin Allah. Sai Allah ke cewa:
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج. ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار. ومن يتول نعذبه عذابا أليما.
Allah subhanahu wata'ala ce laisa alal a'ama harajun, babu lahi ga makaho idan bai huta yaƙi ba, wala alal a'raji haraj, haka gurgu dan bai huta yaƙi ba, ko na musulunci ne, babu lahi. An gane ko? Wala alal maridi haraj, haka ma wani mai rishin lahiya yana jinya, dan an kada kube na yaƙi, kugen yaƙi bai fito ba, ba shi da laifi. Wa man yuti illaha, duk wanda ma Allah biyayya, wa rasulahu, yama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, yudkhiluhu jannatin, Allah zai shigar da shi gidaddajin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin gine-ginenta. Wa man yatawalla, wanda ya juya baya kuma ya kiwa Allah da manzan shi da'a, yu'adhibuhu, Allah zai azabtar da shi azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Azaba mai raɗaɗi ana yin ta ne ga wanda ya saba wa Allah. Rahama ana yin ta ne ga wanda ya ma Allah biyayya da manzan Allah. Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya da manzanka. Sai Allah yake cewa:
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina, haƙiƙa Allah ya yarda da waɗannan mu'minan. Kenan kaga sanannu ne wanda suka bi manzon Allah suka yi mubayi'a ɗin nan. Iz yubayi'unaka tahta shajara, sanda suke yi ma mubayi'a, kowa yana zo ya zo yana rantsuwa yana sa hannu ya yarda da umarnin da duk ka ba da, ko da zai zama ajalin shi ya amince. To sanda suke wannan abin, Allah ce a gaya musu Allah ya yarda su. Da Allah yanzu mutumin da Allah ya yarda da shi, daga baya kuma ka ce a wannan mutumin ba mutum, wani mutum ba Allah ba, wani mutum ya zo ce maka mutumin kirki ba, kaga wannan mutumin shine ba mutumin kirki ba. To waɗannan sahabban wa su 400,000, duk waɗannan sahabban da kake ji ana zagi suna ciki. Duk sahabban da kaji 'yan shi'a suna wulaƙantawa, to suna cikin waɗannan da Allah ya ce ya yarda su din.
To ban san ba ko yadda Allah zai ce ya yarda da wani, sai daga baya a samu labari a wurin wani malami, ba Allah ba ne fa, ba wahayi ba ne daga Allah, ba annabi ba ne ya faɗa, wani malami ne ya ce a shi ya fahimci cewa waɗannan sahabban ba mutanen kirki ba ne. Kuma kai ka yarda da maganar wannan malamin, ka yi aji, ka yi watsi da ayoyin Ƙur'ani gaba ɗayansu, ka yi watsi da hadisan manzon Allah gaba ɗayansu, kaga baka ma kanka adalci ba. Fa alima ma fi qulubihim, Allah ya san duk abin da ke cikin zukatansu. Wato abin da ke cikin zukatansu na tsoro ko abin da ke cikin zukatansu na imani da kai, Allah ya sani. Babu wani abin da Allah zai ɓoyi gare shi. Inna ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lalle sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su bisa san su karan kansu bisa san menene ke cikin zukatan junansu ba. In ka san taka baka san ba ta wani. An gane ko? Amma Allah da kanshi ya san su, ya hi su ma sanin kai kanka mi kake ciki, Allah hi ka sani. Shi yasa Allah ke cewa fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya sabkar da nutsuwa a kansu. Allah ya tabbatar da nutsuwa akan waɗannan sahabba. Suka samu nutsuwa da kwanciyar hankali bayan da hankalinsu ya tashi. Wannan fa asabahum fatahan qariba, sai Ubangiji ya saman musu wani buɗi makusanci. Wani buɗi ne makusanci? Shine a wannan sulhun da aka yi tsakankanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da maƙiyan shi, sai Allah ka buɗi mai tarin yawa wanda shine ya zama sanadiyyar cin wasu sauran biranen ma da da ba su ƙarƙashin musulunci suka dawo ƙarƙashin musulunci. Sannan kuma wata izza da ɗaukaka da taimako na Allah ya tabbata akan musulmi da musulunci fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa maganima kasiratan, da ganimomi masu yawa, ya akhudunaha, wanda za ku riƙe ta. Wa kana Allahu azizan hakima, tabbas Ubangiji ya tabbata azizan, buwayayye ne, ba wani abin da zai buwaye Allah sai dai Allah ya ba da buwaya a buwayi wannan abin. Hakiman, sannan Allah ƙwararre ne, ya san abu yadda ya dace a yi shi a san da ya dace a yi shi. Shi yasa Allah ya bi abin bisa tsari bayan tsari, tsari bayan tsari. Sai Allah ke cewa
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Wa'adakumullahu maganima kasiratan, kai Allah ya muku ma alƙawalin wasu birane, duniya ma za ta dawo hannunku, ganimomi masu yawa. An gane ko? Allah ya muku wannan alƙawalin. Har ila yau Allah nan nan tare da wannan alƙawarin, idan mutane suka yi, Allah zai taimake su. Kullum kun ga muna cewa a Nijar abu ɗaya tak ne fa aka yi, addu'a. Dama Allah yana so idan wani abu ya dame ku, ku yi addu'a. To wannan addu'ar da aka yi kawai sai Allah taimaki 'yan Nijar. To da Allah abin da nake so, me za ka ce inda bayan addu'ar mun ƙara da wani abu kaman biyar ko shidda na bin dokar Allah? Ya za ka kalle mu? Da san da muka dogara da addu'ar wannan, a lokacin kuma muka yi wa kanmu gargaɗi, mazinatan cikinmu suka daina, maha'intan cikinmu suka daina, waɗanda suke masu cutar da al'umma su ma suka daina, maƙaryatan cikinmu suka daina, aka zamanto babu hasada, ba ƙarya, ba ƙeta, an daina zina, an daina cin amana, duk an koma an ji tsoron Allah. Dan Allah me kake tammahani? Cikin mutanen da muke roƙon Allah nan akwai barayi, akwai mutanen banza, akwai mashaya giya, akwai maciya amana, akwai maciya riba, akwai maciya haram. Amma duk da haka da aka duƙufa ga Allah, ko da akwai mutum biyu uku masu waɗanda suke na kirki, sai Allah ya haɗa ya amshi addu'a albarkacin jama'a.
Albarkacin bayi sun koma gare shi. To me kake cewa idan da bayi suka yi ta istighfari, kuma suka yi ta sadaka, suka yi ta kyauta, suka yi ta zumunci, me zaka cewa? To da fa abin yanzu, abin da muke cewa din mun samu taimakon Allah, da yanzu linkin shi ya zo. Wannan abin da kuke ga ana jan ƙafa ba daga Allah bane fa, wallahi daga gare mu ne. Gwargwadon lalacewa, gwargwadon jan ƙafa mu. Amma muna musulmi, ga Qur'ani, ga Allah ya raya mai kama watan azumi, ga masallatayya, ga lokuta mun samu, ga abin da za mu ci mu ibada. Mu haɗa kanmu kawai mu ta istighfari, muna roƙon gafarar Allah, wannan abin sai zame mana wahala. Ba ku gaba mutanen annabi wannan Yunus? Annabi Yunus kowa san labarin shi ko? Allah ya turo shi, annabin Allah ne, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, sai suka kiya. Babu irin yadda ba a yi da su ba, wallahi suka bijire, suka kiya. Sai Allah ya ce ma annabi Yunus, to waɗannan mutane naka tunda sun ƙi yin imani, zan turo musu azaba, amma rana kaza ga watan kaza azaba za ta zo. Annabi Yunus ya zo sabi sai ce, to jama'a, ku fa tuba zuwa ga Allah, in ba haka ba Allah zai turo azaba. Har ma ya ce kaza ga watan kaza in ba ku yi ba imani azaba za ta zo. Suka ce to shikenan, muna jira ta zo. Ana nan, ana nan, sauran kwana 2, sauran sati, sauran kwana 1, ana gobe azaba za ta zo. Sai suka ɗan ganin irin wani gajimare yana dunkulewa yana haɗuwa. Sai suka yi shawara, tunda akwai masu hankali cikin, sai ce kun ga irin wannan gajimaren, eh, irin shi ne aka ma adawa. Suka gani cewa suke hadari ne, suna ce haza ardun mumtirna, wannan shine hadarin da zai mana ruwa. Annabi sai ya ce bar huwa masta'ajaltum bi, wannan abin da kuke gauga ya zo muku ne na azaba, to shine kun ga wannan abin, wallahi azaba ce Allah zai mana. Me shawara jama'a? Kun ga da asara gare ƙauyanci, a yi haƙuri da kafircin nan a tuba, domin in ba mu ba haƙuri ma to za a rushe mu, mu babu mu bare kafirci. To gara a rasa kafircin mu a mu wanzu. Kun ji shawarar da suka yi? Eh, haka yayi yayi yayi. To shi annabi Yunus ya ga azaba, gobe ne za a yi azaba, ko yau ne za a yi azaba. Dare ya yi, asuba ta yi, kenan azaba in ba ta zo ba me ai zawa za su yi su nuna cewa ina azabai, a tuhume shi da ya faɗi abin da ba gaskiya ba ko? Gudun kar a tuhume shi ya faɗi zance bai cika ba, sai ya bar garin. Amma inda aka samu wani jarrabawa, bai jira Allah da ya gaya mashi zai yi azaba kuma bai yi azaba ba, ya kamata ya jira Allah dai mishi magana ga dalili ko? Sai kawai ya bar garin. Su wannan mutane sai suka haɗo kai tun da asuba suka zo suna neman shi, aka neme shi ƙasa da sama babu shi. To annabin ma na Allah ya gudu kenan. Kun ga tun da annabi ya bar cikin mu azaba za a mu. Sai manyan suka ce kuna gani, mu ma bayan Allah ne, Allah ya sani mun neme shi mu tuba mu bi shi ba mu same shi ba. Ku zo ku ɗauko yara jarirai da mata da tsofaffi da dabbobinmu duk mu kora su bayan gari, mu je mu ta kuka muna Allah mun tuba. Haka suka yi, suka fito bayan gari gaba ɗayan suka fito, manyan su da saraki da masu kuɗi da yara da mata da maza da jarirai gaba ɗaya da dabbobinsu ƙanana da manya, ana ta kuka, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah sai janye azabai, ya ce ya fasa musu azabai. To yanzu shi annabi Yunus sai ya je shiga jirgin ruwa, tunda bakin teku suke, duk inda za ka yi bulaguro sai ka shiga jirgi. Su kuma al'adar zamanin, idan akwai wani gujajjen bawa ko wani ɗa da ya gudu daga wurin iyayen shi ba izininsu, da ya shiga jirgin ruwa, ya jirgin ruwa ya kama tangal-tangal, sai wannan ɗan an gano shi an nasa shi ruwa. Kawai jirgin ruwa da ka je tsakiyar ruwa sai ya fara tangal-tangal.
Sai aka ce to jama'a, tsakani da Allah, a cikin wannan tahiya akwai wani bawa gujeje da ya guje ma ubangijin shi. Yo, Annabi Yunus bai gane ba shi. Har ya kai ga aka yi ƙuri'a, sai ta faɗa kan Annabi Yunus. Aka sake, aka sake, shi da kanshi dai ya ce shi kenan ya haƙura, aka jefa shi ruwa. Akwai irin ƙaton kihin wannan, yunwa ta ishe shi. Shi dan mutum haka, in baka tara ma mutum 100 bai samu abinci ba. Dan ɗaya kamar ƙato ne yana jin yunwa, ka ba shi loma tuwo a hannu, zai tamna ta ne? Haɗewa kawai zai. Kawai wannan kihi da aka jefa Annabi Yunus ma sai ya haɗe, ba magana tamna, sai ya haɗe shi cikin cikin shi. Kawai sai ya koma can ƙarƙashin teku yana godiya ga Allah. Ya ce to ɗan abin da ya sami kenan, to Allah an gode. Annabi Yunus gashi da ran shi yana cikin teku, cikin kihi, kihin a cikin teku, kuma ga dare yayi. Dan girman Allah, waye isa a kira shi a lokacin nan ya ji? Sai Allah. Akwai wanda za a kira a wani lokacin? Da haka Annabi Yunus ya san cewa Allah zai ji. Sai ya koma yana kira, fanada fi zulumati Allah ila
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
idh dhahaba magadiban. Sai yana cewa Allah ilaha illa anta, na tabbatar da babu abin bauta da cancanta sai kai, ko a nan ɗin ma na san kai kaɗai ne abin bauta. Har yanzu yana cikin kihiyan nan tare da addinin shi da imanin shi. Ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, baka da abokin tarayya, baka da naƙasa. Inni kuntu minadh zalimin, ni kuma na shiga cikin azzalimai da suka zalunci kansu. Na baro wurin da nake ba tare da kamun izini ba. Sai Allah ya sa kihin ya yi aman shi, ya ba shi lafiya, ya dawo cikin waɗannan al'ummar. Sai da mutum 100,000 ko sama da 100,000 suka yi imani. Su kaɗai ne Allah ya turo azaba ya yaye ta bayan imaninsu. Kun ga anan menene sanadiyya? Rishin haƙuri. Shi yasa Allah ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wasbir, ka yi haƙuri, wala takun ka sahibul huti, kar ka zamanto kaman Annabi Yunus, wanda shi bai yi haƙurin ya jira har Allah ya ce mishi tahikan ya tahi ba. Ba wai laifi bane yayi, Allah ya yi haka ne don ya zama ishara zuwa gare mu, mu ɗauka abubuwa gaba ɗaya ana bi da haƙuri ne, ba a cimma nasara rana ɗaya. Babu wani abu, komin darajarka, komin imaninka, komin arzikinka, komin ƙarhinka, rana ɗaya ka cimma burinka wallahi baka isa ba. Sai ka bi a hankali, ka yi nutsuwa, ka kwantar da hankalinka, ka yi ɗa'a. Kuma wannan tana karantar da mu zamantakewa na tare da biyayya ga shugabanci. Kuna tare da shugabanninku, ana ayyuka, ana abubuwa, ba yadda za a iya cimma guri a lokaci guda. Kun gane? Amma mutane su riƙa gani cewa har yanzu mu ba mu gani a ƙasa ba, har yanzu, har yanzu, wallahi zuga mutane suke, ba wani abin alheri ba ne. Ai shekaru nawa aka yi da ba da 'yancinmu? Inda magana ka tana da amfani, ai ka shekara 64 ba wasa bace da aka bata ta yi amfani. Ina kake? Ko baka da baki, me yasa baka yi ta magana ba a wancan lokacin? Ba a ƙasa ba, ko a ƙarƙashin ƙasa da sama ba mu gani ba. Ya mu ganin shi a sama yana reto ba, bai zo mana ba, ai ba mu gani ba. Mun ga rishin hanyoyi, mun ga rishin likitanci, mun ga rishin makarantu, mun ga rishin kuɗi, mun ga rishin aikin yi. A ƙasa muka gani? Har duk wannan ta zo ta ƙaru, muka koma muka ga rishin kwanciyar hankali. To yanzu ana neman gyarawa. Ɓanna ce sai an gyara ta sannan a zo, amma an gama tsaye, akwai ɓannar da bata ma tsaya ba, nan gaba tsatse da ta. E, ita ɓannar bata ma tsaya ba. Yanzu misali waɗannan 'yan hoshi da makami da bandis bandis da suke kai hare-hare, ɓannarsa ta ƙare? To waɗanda suka ƙulla su har yanzu suna nan daga ƙasa suna ruruta wutar, suna fata, suna neman hanyoyin da za su bi, da suna da hanya da taimako da sun ƙara musu ƙarhi na makamai da kuɗi da abinci yadda za su riƙa ka hari.
To ba mu gama daƙile waɗancan ɓannan ba ma mu tsaida ta ƙasar ta zamana lafiya. Sannan ga ƙasashen duniya da suke so su murƙushe ƙasar tamu gaba ɗaya ma ta zamanto kamar Sudan. Kun gane ko? Mu zama 'yan gudun hijira, wanda za a kashe a kashe, wanda zai gudu ya gudu, ƙasar ta zama ba ta hannunmu, ba a san iya shekarun da za ta yi ba ta hannunmu ba. Su ɗebi abin da suka ga dama, sai radda suka ga sun wato duk yadda suke nihi sun cimma burinsa, sannan su samu wasu ɗanɗekun 'yan mutane 'yan kaɗan bayan sun kashe sauran, su ce to ku zo za mu ba ku he yadda muke so za ku yi. To ana fama da waɗannan a gama da su, ga mutsiyata na cikin gida da suke ƙulla sharrarruka daga ƙasa. Ko? Ga kuɗi a hannunsu, ga sun sassoka mutanensu ma'aikatan ma'aikatu, kuma Nijar ta kowa ce, ba za ka zo mutum kawai kai ba gaibi ka sani ba ka ce wani bar wurin nan, sai dole in bincike ya nuna mugu ne an kama shi da laifi. Bai yiwa kawai a ce wane dan an taba ganin ka da wane bar wurin nan, bai yiwa. In haka nan ne ba wanda zai zamna, ba a laihin wani bai shaho wani. Dan su wane sun zamna, ba a cewa kowane mutum da aka gan shi tare da wani sai an kama su, ba haka nan harkar take ba. Sai ake bi a hankali a nitse, ana bi ana ƙara roƙon Allah, ana ƙara haɗa kan al'umma, ana biyayya, ana addu'o'i, musamman cikin azumin nan. Ko muna ta yawan karatun Alƙur'ani, muna addu'o'i, ko mun ga Allah ya ta taimakon mu, ya ta taimakon mu, ba haka ba ne? To kaga sai mu ci gaba. Yanzu wannan taimakon na Allah, abin da da ya zamanto yana ba mu tsoro, yanzu wannan tsoro ya kau. Wahalhalu da ake ciki yanzu an sun fara kaucewa ko? Yanzu sai mu ya rage? Sai wuraren da da wasu ne suke sana'a suna samun kuɗi, yanzu mu ya zamanto mu za mu riƙa ya sana'anta wannan abin, muna kaiwa muna saida muna samun kuɗi. To ita kuma wannan yarjejoni ne da duniya sai an ba a hankali, dan ka aje wurin gudun zago a gara a fada gidan zago. Kenan sai an ba a hankali, an yi taka tsantsan yadda abin zai amfani ƙasa ya amfani al'umma, ba a so gaugawa. To shi ya sanya Allah ya sabkar da irin wannan kisoshi don ya nuna mana a haƙuri ake yi. An gane ko? To haka nan abin yake. Allah ya muku alƙawalin ganimomi da dama ko shi nan ne muke ko? Ta'khudunaha, wanda za ku riƙe ta. Faja'ala lakum hazihi, Allah ya sanya muku wannan ganimar. Allah ya ba ku ita kai tsaye. Ita ce ta Khaibara. Ko kuma wannan sulhu da aka yi. Wa kaffa aydiyan nasi ankum, Allah ya riƙe hannun mutanen kafiran nan na Makka akan ku, ba su yaƙe ku ba. Litakuna ayatan, dan wannan abin ya zamanto aya ce, alama ce lil mu'minina, ga mu'minai. Wa yahdiyakum, ya shiryar da ku ku mu'minai, siradan mustaqima, tafarki madaidaici, ku samu tsayawa ga addini, isbati ingantacce, wanda har ku mutu kuna kan addini ku shiga aljanna. Sai Allah ke cewa
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Wa ukhra, da wata ganima ko wata ni'imar da Allah zai muku ta ba ku ganimomin buɗewar garuruwa daban-daban daban-daban daban-daban, waɗanda suke lam taqdiruha, ba ku da iko a kanta, in abin a auna ku ne a auna su, ba ku da iko. Ai lam takunu taqdiruna alaiha, ba ku da ikon babbar ƙasa mai ƙarfin soja irin Farisa, mutane haka kamar ƙaramar ƙasa irin kamar Makka ta iya kai musu yaƙi. Kamar ka kwatanta Nijar ne da Amerika fa. Yanzu Nijar ta iya cewa ta kai ma Amerika ya hari a garinta ta ƙwace garin? Kun ga wannan lam taqadduwa ba ku da iko akan su. To irin waɗannan ma qad ahata Allahu biha, Allah ya riga ya kewaye iliminsa, ya sani, ya sauƙaƙa muku, zai karya su sai ya ba ku su. Kuma wannan abin sai da ya tabbata a zamanin daulolin halifofin musulmi. Zamanin Sayyidina Abubakar an buɗe wasu, zamanin Sayyidina Umar aka buɗe Faris, aka buɗe Rum. Waɗannan ƙasashen sai suka dawo hannun musulmi gaba ɗayansu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadir qadira. Lalle Ubangiji ya tabbata akan komai mai iko ne.
Allah yana da iko akan komai, ba sai kai wai akan abu ɗaya ba. Allah ta'ala ya samu dace. Minti 3 rage ko? To bari mu tsaya a nan tunda minti 3 ne rage, sai mu tashi a wace aya ce za mu tashi a gaba? Eh?
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Walau qatalakum alladhina kafaru, idan da waɗanda na kafirta mutanen Makka da sun faɗa ku da yaƙi, lawallau adbar, lalle da sun juya baya, da Allah zai ba ku nasara a kansu su gudu, summa la yajiduna waliyan, sannan ba za su samu wani majibinci da zai taimake su ba, wala nasiran, ko wani mai agaji da zai agaje su. Sunnatallahi.
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Sunnatallah, wannan shine sunnar Ubangiji. Idan kuka faɗa muminai, Allah zai ba su nasara. Allati qad khalat ko min qabl, ta riga ta gabata a al'ummomin baya ma haka abin yake. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba a samun canji ga sunnar Allah. Yadda Allah taimaki muminan da, zai iya taimakon muminan yanzu kuma zai taimake su. Abinda ake buƙata gare mu imani. Shi ya sanya imani shine jarin wannan al'umma. Idan da wannan al'umma za ta tsaya tsayin daka kan imani, to ku sani jama'a, duk duniya ba abin da zai gagare mu. Kawai matsalar mu ɗaya, rishin tsayawa daidai. Sanda wasu suka tsaya, sai ga wasu suna da shakka, wasu ma suna taɓargaza. A cikinmu za ka ga mashaya, a cikinmu za ka ga mazinata, a cikinmu ɗin nan har da kwai 'yan luwaɗi a cikin 'yan Nijar, a cikin mu ɗin nan akwai ɓarayi, akwai wanda zai iya kashe mutum ma don ya ɗauki duke shi. To inda ɗan Nijar, 'yan Nijar za mu samu aƙalla kaso 50% na yawan al'ummarmu, mun koma ma Allah tsantsa, mun koma ma sunnar manzon Allah tsantsa, wallahi da Allah ya ba mu ni'imar zaman lahiya mai ɗorewa na dindindin. Da Allah ya ba mu ni'imar tono arzikinmu da kuma samuwar kasuwar shi a duniya, kuma kuɗin ya shigo hannunmu, wallahi mu samu cikakken 'yancin da duniya za a raka damawa da mu. Amma me ake so? Mu ƙara ƙoƙari zuwa ga Allah. To Allah, dukkaninmu nan mu yawaita sadaka, mu yawaita istighfari, mu yawaita yi wa annabi salati. Wanda ya san yana wani lahi, yayi ƙoƙari don girman Allah ya bari. Wanda ya san bai iya taimaka ma iyayen shi, ko akwai wata matsala tsakankanin shi da iyayen shi, yayi ƙoƙari don girman Allah ya je ya tuba ga Allah, ya ci gaba da taimaka ma iyayen shi. Wanda yake cutar da matan shi da 'ya'yan shi, ya ji tsoron Allah ya bari. Wanda yake cutar da maƙwabtan shi, ya ji tsoron Allah ya bari. Wanda yake da abin da zai taimako ya ga mabukata, ya ji tsoron Allah ya taimaka. Wanda yake wani aiki da ya shahi al'umma, ya ji tsoron Allah ya yi aikin shi, al'umma ta amfana. Wanda yake da wata hanya da zai sauƙaƙa ma mutane suna cikin tsanani, ya ji tsoron Allah sauƙaƙa musu. Wanda yake cutar da mutane ta hanyar aikin shi ko ikon shi ko damar da Allah ya bashi, ya ji tsoron Allah ya bari. Duk mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, Allah zai ɗaukaka darajar mu da kanmu, mu rayu a duniya kyakkyawar rayuwa, kuma mu ji daɗin duniyar, mu ci arziki ba wahala, sannan Allah zai karɓi rayuwar mu cikin sauƙi, kuma sannan mu je gobe kiyama Ubangiji ya shigar da mu cikin aljanna. Akwai abin da yake wannan daɗi? Duniya ba a sha wahala ba, lahira ba a sha wahala ba. Ai ka san ko dai a duniya aka sha wahala, ai ba daɗi gare ta ba ko? To wallahi mu koma ga Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ka shiryar da mu. Allah ka gafartar mana. Muna ce sanar da mutane akwai tafsiri irin wannan da za mu ci gaba da yi 9:30 a masallacin Sabon Gari da yake gidan Alhaji Usman Batibi. Wato daga 9:30 daga yau za a fara zuwa abin da Allah ya sauƙaƙa a yi. Za a ci gaba da yin tafsiri na awa 1:30 insha Allah. Bayan gidan Laminu Koren Shagari. Wannan shine abin da muke so mu sanar in Allah ya so ya yarda.
Da fatan Allah kai mu lafiya. Allah muna roƙonka, Allah gafarta mana. Muna da mutane da suka nuna suna da buƙatu, Allah ka biya musu buƙatunsu. Allah ka gafarta mana. Allah ka sa mu cika da imani. Waɗanda suka rasu cikin mu, Allah ka ji kansu. Akwai wanda ya gina wannan masallaci, murigayi Alhaji Musa Kwano, ya yi ayyuka na alkhairi. Jama'a suna ta tunatar da mu a sashi cikin addu'a, duk da ana sashi dai muna roƙon Allah, Allah gafarta mishi, Allah albarkaci zuriyar shi. Sauran waɗanda suke taimakon addini da dukiyoyinsu, Allah ka taimake su, Allah ka albarkaci zuriyarsu, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Waɗanda suke da rai, Allah ka albarkace su, ka albarkaci sana'o'insu, dukiyoyinsu. ‘Yan kasuwanmu, Allah ka sa albarka kasuwancinsu. Waɗanda suke ma'aikata, Allah ka sa albarka cikin aikinsu. Ƙasanmu, Allah ka zama da ita lafiya, Allah ka mata albarka, Allah ka sanyo mata arziki mai yawa mai albarka. Allah ka tabbatar da zaman lahiya na dindindin. Shugabannin mutum daga kan shugaban ƙasa da ministoci zuwa ga firaminista, shugaban gwamnati, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu imani, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da imani, ya taimaka musu, ya tsare mana su. Ubangiji Allah ya ba su ikon aiwatar da ayyuka na alkhairi. Allah ya ba su ikon gyara ɓannonin da aka yi. Ya Ubangiji Allah ka kama musu abin da ba za su iya ba, Allah ka kama musu abin da kuma za su iya, Allah ka ba su ikon yi. Ya Allah, mahasadansu Allah ka musu maganinsu, mahasadan wannan ƙasa ma Allah ka yi mana maganinsu. Ya Allah, masoyan mu Allah ka taimaka musu. Ya Allah, waɗanda suka ce mu roƙe ka, Allah ka hi mu sanin su, Allah ka biya musu buƙatunsu. Allah muna roƙonka ka yi mana gafara, karɓa mana ibadodinmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.